Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da isowa wannan dandali. A yau mun zo muku da darasi ne na musamman akan yadda za ku ƙara wa wayanku speed, ma'ana za ku iya ƙara wa wayanku gudu ba tare da tana slow ko tana hanging ko tana hooking ba. Wannan abu ne mai sauƙi wanda ba tare da sai ka je wajen ka yi ɗaura wayanka akan kwamfuta an yi scanning ko an yi wani abu ba. Kuma ba sai ka je gurin masu gyara ka ce wayanka yana seizing ko kuma tana riƙewa. Da kanka za ka iya gyara wayanka cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Amma kafin mu shiga ga darasin, idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wannan darasi da kai da kanka za ka iya saita wa kanka ko kuma ka gyara wa kanka ko ka daidaita wayanka da kanka. Bari mu shiga ga darasin, ba sai na cika ku da wani surutu ba. Da farko za ka shiga cikin setting. Bayan ka buɗe setting na wayanka, za ka je ƙasa, za ka duba, za ka ga system, sai ka danna shi. Yayin da ya appearing system, za ka je ƙasa, sai ka duba about phone. To yayin da ka zo about phone, sai ka zo ka duba menene build number. Build number ga shi nan, shine abin da idan ka danna shi sau bakwai ake so ka yi pressing ɗinsa, zai maka creating wani folder a cikin setting ɗinka, shine developer. Da zaran ka yi clicking sau bakwai, zai dinga nuna ma is done. To amma da yake nawa is already developer, na riga na yi developing ɗinsa, ko da na danna ma ba zai banni ba. You are already developer. Haka zai dinga nuna mu. Wannan shine a taƙaice. Ba da zaran ka gama wannan danna wannan abin sau bakwai, ya yi creating successful, ya ma creating wannan folder, to sai ka yi back. A ƙasa za ka duba, za ka ga developer option, sai ka danna shi. A nan ne za ka je ka gyara setting ɗin wannan wayan naka ta daina yin nauyi ko ta daina yin hooking ko ta daina riƙewa. Sai ka danna, sai ka duba a cikin foldodin nan wanne ne running services, sai ka danna running services again. To da zaran ka danna running services, to zai kawo ma duk wani application da yake bayan cover. Ana nufin idan aka ce ma bayan cover, ana nufin shi akwai wasu ɓoyayyun application wayanda ba sa nunawa a cikin, ba sa appearing kwata-kwata a cikin screen ɗin wayanka ko kuma a cikin foldodin wayanka yayin da kake aiki da su ko kuma kake aiki da wayanka, ba su taɓa nunawa ba. Alal misali, bari in kwatanta muku power, babu shi a cikin menu. Face service, to mafi yawanci irin wannan za ka dinga gani babu su a cikin wayan screen, to su ne ake cewa application ɗin da yake bayan cover. Wannan shine a taƙaice. To idan ka fahimci baya cikin application ɗin da kake amfani da shi wanda zai amfane ka, to za ka iya hawa kansa, sai ka clicking kansa, sai ka danna stop ɗin nan. Da zaran ka danna stop, to zai daina aiki gaba ɗaya akan wayanka. To idan yana ɗaya daga cikin abin da yake riƙe ma wayanka take seizing ko take hooking, to za ka ga tana tafiya da gudu. To da yake na riga na yi wa waya nawa application da dama, gaskiya babu su, ba su yi appearing nan ba, kaɗan ne suka fito. Wayannan kuma dama na riga na aminta da su, ba sai na yi ciccire su ba. Wannan shine a taƙaicen taƙaitawa da kuma taƙaitaccen bayani akan yadda za ku ƙara wa wayanku speed. A nan idan ka duba duk application ɗin da ka ga dama ka yi clicking a kansa, za ka iya danna stopping ɗin nan. Kana danna stop ɗin nan, to fa ya daina aiki, kuma wayanka za ka ga tana gudu. Kana dannawa, kana ba ta umarni, ta bi cikin sauri da gaggawa. Wannan shine a taƙaice. Bisalam, na barku lafiya.